Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka daga sashen Hausa na BBC. A yau shirin namu na Ra'ayi Riga zai tattauna ne akan cikar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko yawo, shekara 50 da kafuwa. An dai kafa ƙungiyar ne a ranar 28 ga watan Mayun 1975 da burin haɗa kan ƙasashen Afirka ta Yamma. Ƙasashen dai su 15 sun haɗa da Jamhuriyar Benin da Burkina Faso da Cape Verde da Cote d'Ivoire da Gambia da Ghana da Guinea. Sauran su ne Guinea Bissau da Liberia da Mali, sai Niger da Nigeria da Senegal da Saliyo da kuma Togo. Babbar manufar ECOWAS dai ita ce inganta haɗin gwiwar ƙasashen kan harkokin tattalin arziki da nufin haɓaka matsayin rayuwar al'ummomin Afirka ta Yamma da bunƙasa ci gaban tattalin arziki da ƙara danƙon alaƙa tsakanin ƙasashen yankin. Yarjejeniyar Lagos wadda ta kafa ECOWAS da farko ta tsaya ne wajen inganta haɗin gwiwa kan harkokin tattalin arziki. Amma al'amuran siyasa da suka riƙa tasowa sun sa ƙungiyar ta sake yin bita tare da faɗaɗa fannonin haɗin gwiwa da take mai da hankali a kai, ciki har da batun tsaro da ƙarfafa mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai cikar ECOWAS shekaru 50 da kafuwa na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke fama da ɗaya daga cikin mafi girman ƙalubale da ya taso mata, wanda ya shafi ficewar mambobinta uku, wato Niger da Mali da kuma Burkina Faso. Ƙasashen da suka kafa wata sabuwar ƙungiya bayan sojoji sun yi juyin mulki da ake kira AES. To waɗanne nasarori ne ECOWAS ta cimma a tsawon wannan lokaci? Waɗanne ƙalubale ne kuma ke ci mata tuwo a ƙwarya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na yau.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
Yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa da takaitattun labaran duniya.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai tashin hankali ƙwarai da gaske bisa la'akari da ƙaruwar fararen hular da ake kashewa da kuma ƙaruwar aikata cin zarafi ta hanyar lalata da ake a arewacin yankin Darfur. Hukumar ta ce a cikin makonni 2 an kashe fararen hula kusan 500. Mayakan RSF na kai hari cikin birnin El Fashir da kuma sansanonin 'yan gudun hijira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gwamman mutane sun mutu saboda yunwa da kuma ƙishirwa. Akwai rahotannin da ke cewa fada ya barke a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo duk da tattaunawar zaman lafiyar da aka yi a kwanan nan tsakanin gwamnatin Kinshasa da kuma 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Mazauna wajen sun ce faɗan ya fara ne da sanyin safiya, inda ya fantsama zuwa wasu sassan Masisi da ke arewacin lardin Kivu. Tun a farkon makon nan ne a Doha dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna suka ce sun amince da zaman lafiya, sannan kuma suna fatan cimma dawwammamiyar tsagaita wuta. To takaitattun labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Siriya ta yi kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya matsa wa Isra'ila lamba ta janye dakarunta daga yankinta. Tun bayan kifewar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, Isra'ila, wadda take kallon sabbin shugabannin Siriya a matsayin barazana a gare ta, take kai hare-hare ta sama Siriya, sannan kuma ta kaddamar da wasu hare-haren ta ƙasa a yankunan Siriyan. Kiran na Siriya ya zo ne a ranar da ministan harkokin wajen Siriyan ya daga sabuwar tutar ƙasar a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York. Fadar Vatican ta ce kusan mutum 250,000 ne suka yi bankwana da gawar Papa Roma Francis, wadda aka shimfiɗe ta a cocin St. Peters. Bayan sun kwashe tsawon sa'o'i suna kan layin bankwana da gawar, idan sun isa daidai inda gawar take, sukan bi ta gefe sai a ba su damar su tsaya na ɗan wani lokaci domin yi masa addu'a, inda wasu a nan suke ɗaukar hoto a wajen sannan kuma sai su wuce. An tsaurara matakan tsaro a wajen yayin da ake jajibin ranar da za a binne Papa Roman, wato a gobe Asabar. Ana kyautata tsammanin halartar dabban manyan mutane daga ƙasashen waje, ciki har da shugabannin ƙasashe da sarakunan gargajiya, cikin su har da shugaban Amurka Donald Trump. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa da takaitattun labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To kamar yadda kuka ji tun farko, yau shirinmu na Ra'ayi ECOWAS mai ci, waɗanda a halin yanzu ke ɗakinmu na watsa labarai. Sannan ku da zuwa baki. Akwai kuma Dr. El Harun Muhammad, ƙwararre kan harkokin diplomasiyar duniya. Akwai Dr. Seidik Abba, ɗan jarida kuma mai bincike akan harkokin Afirka, wanda a halin yanzu yana tare da mu ta wayar tarho. Akwai kuma wani ɗan jarida daga ƙasar Ghana, wato Baba Sharif. To bari na soma shirin da Dr. Baffa. Dakta, ya kake ganin mutane a yankin na Afirka ta Yamma suke kallon ECOWAS yayin da ECOWAS ta cika shekaru 50 da kafuwa? Kana ganin wani abin murna ne?
A ƙwarai da gaske, mutanen yankin wannan ƙasashe na ECOWAS, wato ko da yawo, suna matukan farin ciki da cewa wannan ƙungiya ta jure duk da matsaloli, ta kai yau har shekara 50. Musamman an dubi abubuwa da yawa da wannan ƙungiya ta samarwa rayuwan su wa'innan mazauna wannan yanki na nahiyan Afirka ta Yamma.
Kamar me da me kenan?
Na farko, abinda ita kamar yadda a gabatarwa kuka sanar shine burin ECOWAS ko ita sai da yawo wannan ƙungiya shine ta inganta rayuwar jama'a da talakawa. To ta ya aka ce za a yi wannan? Na farko shine a cire duka wani wato ginshiki na da yake tsakanin ƙasashe wanda yake hana mutane mu'amala. A lokacin da aka kafa wannan ƙungiya a 1975, wasu ƙasashen duka-duka akasarinsu jama'an ƙasan ba su wuce miliyan 5 ba. Najeriya ne kawai ke da wajen miliyan 60 haka. Saboda haka sai aka ciccire shinge-shinge wanda Turawan mulkin mallaka suka sa wanda yake hana ma'amala. Nan aka ba da dama wa kowaye, in kai dai dan wannan yammaci namu ne, kana da abun nan takarda wanda zai nuna cewa kai dan wannan ne, za ka iya tafiya kowane ƙasa cikin ƙasashen lokacin 15, ka yi zamanka na kwana 90, wata 3, ba wanda zai ce maka ƙala. Wannan babban abin nan ne. Saboda haka masu zuwa fatauci, masu zuwa sada zumunci, masu zuwa biki, masu zuwa gona ba su da tsangwama saboda wai dalilin wannan shinge da aka sa na Turawa wanda ya babbanta ƙasashe da ƙasashe. Saboda haka kuma in kai yanzu manomi ka noma kayan abincinka, kana da wannan kasuwa babba da za ka iya kaiwa ka je ka saida duk abin da kake so ka sayar a wannan ƙasashen, musamman cikin tsari da su shugabannin wannan ƙasashe suka sa shi ne idan dai ka yi duk wani abu da ka noma ko ka kiwata ko ka yi mai kiwo ne, za ka iya yawon ka wata yawanka a cikin wannan nahiya. So wannan abu ne garaɓasa. Idan aka ce an barka a ɗan yankinku ne, kaga ka takura. Saboda haka abu ne babba wanda yake mutane sun more su.
Idan na fahimce ka, kun gamsu kenan da waɗannan nasarori cewa wato ECOWAS ta bi manufofin da ta bi wajen kafa wannan ƙungiya.
A ƙwarai da gaske, ai ita sai da yawo wato ECOWAS abin da ta yi wa talaka ba iyaka, ba iya irgawa. Yanzu kaga kin ga ta ba wa kowane ɗan shi wannan nahiya wani maki na cewa in kai ɗan wannan yanki ne, to za ka iya duk sana'arka a wannan ƙasan, za ka iya ɗaukan hajanka ka je ka sayar ba tare da an caje ka kuɗin haraji ba. An cire maka haraji, an cire maka tsangwama. Za ka iya zuwa zama in garin in wajen ku yayi zafi, gari yayi zafi a nan, za ka koma wani garin. Ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka an cire ka daga ƙanginka na ƙaramin ƙasashenka, an baka faɗaɗɗen waje wanda za ka mori rayuwanka. Wannan kawai takaitacce kenan dangane da hulɗan kasuwanci da kuma al'amura na yau da kullum.
To dakta, bari mu tsaya a nan, nan gaba a cikin shirin za mu sake dawowa wato gare ka. Yanzu bari mu je wurin Sanata Ali Ndume, wakili a majalisar ECOWAS. Sanata, ka ji ra'ayin na Dr. Habib Yahaya, ban sani ba ko kai ma ra'ayinka ya zo ɗaya da nashi?
Eh to, ai da ke da Dokta kun riga kun gama bayanin da na ɗauka zan zo in yi a nan.
Za ka iya ƙarawa.
Eh, ƙarin shi ne zan da cewa kamar yadda dokta ya faɗa, wato kafa ECOWAS ɗin da aka yi a 1975, lallai an samu cigaba ƙwarai da gaske kamar yadda ya faɗa. Na farko ma, dokta ya ce ɗayan walwalar mutane ƙasashe 15 wanda in kana da passport na ECOWAS wanda aka introducing, kamar mu a ƙasar nan ma in ka je neman passport, Nigerian passport wanda aka baka, za ka iya tafiya da shi zuwa ƙasashe 15 ɗin nan wanda ba sai ka nemi visa ba, kuma za ka iya zama kamar lokacin da shi dokta ya bayyana. Banda haka, wato shi ECOWAS ya zamanto kamar ƙasa ne ɗaya, ƙasashe 15 amma kamar zama ƙasa ɗaya suke, tunda a ECOWAS ɗin da aka fara an samu ci gaba ƙwarai tunda an establishing judicial abin nan section. Ni Hausa na ɗin bai, akwai judiciary.
Eh, wa ɓangaren shari'a kenan.
Akwai ɓangaren shari'a, akwai ɓangaren zartaswa wanda shine shugabannin ƙasashen mu ɗin duka 15.
Haka.
Ana kiran shi Council of State na ECOWAS, head of states ko ake kiran. To akwai secretariat kuma. Banda haka kuma mu
Ya ce hukumar gudanarwa kenan.
Yawa, suna da hukumar gudanarwa. Mu kuma muna kaman a matsayin wato legislature.
'Yan majalisar wakilai.
'Yan majalisar Dokoki da sauransu.
dokoki. Wakiltar yankin.
To mu ma yana kawo mu daban-daban, kamar mu daga Najeriya ina jin mu mun kai 35 ne ko? To mu 100 ne gaba ɗaya a cikin mu ƙasashe 15 ɗin, amma ita Najeriya mu muke da babban kaso. To muna da speaker, muna da deputy speakers guda huɗu. To kin ga duk wannan samun ci gaba ne, kuma ana ƙara faɗaɗa wato ingancin wannan ƙungiya da aka kafa da kuma don ya amfani, tunda duniya ma gaba ɗaya tana dawowa ta zama kamar abu ɗaya.
Haka ne, a dunkule kenan.
A dunkule. In kin duba, akwai EU, akwai Tarayyar Turai, akwai NATO, akwai yamna.
Tarayyar Turai.
To ɗaya daga cikin babban abin da aka yi achieving tun da aka kafa, in kin tuna tashin hankalin da aka samu a Liberia da ya kai ga aka kafa ECOMOG. To Allahu alamu in da a ce babu
Wato rundunar wanzar da zaman lafiya kenan ta yankin.
To mostly wato ƙasashen anglophone ne suka yi forming.
Wato ƙasashen da ke amfani da turancin Ingilishi.
Yawa, sai kin dinga interpreting.
Ba komai.
To kin ga ECOMOG ɗin nan da babu shi, to sai Allah kaɗai ya san inda dama Liberia za ta tsaya. Da kuma haka a Sierra Leone.
Haka Saliyo.
To da kuma a wayansu wurare dama. To yanzu dai an samu ci gaba, kin ga kamar yadda na gaya miki, ƙwarai da gaske. Yanzu ma ana akwai banki ma kuma na investment na ECOWAS wanda suke Togo, na ko a Benin ne ko a Togo suke. To wannan duk ci gaba ne. Sai dai kwanan nan an samu matsala da shekaran da ya wuce.
Eh, nan gaba za mu kai wannan, amma kafin mu kai wannan wurin, a cikin shekaru 50 ɗin nan, wani abu ne ECOWAS ta yi da za a ce ta taka rawar gani?
Shi ne na ƙirga miki, suna da yawa. Kuma doktor shi da yake abin
A cikinsu wanne ne? A cikinsu?
A'a, gaskiya ni a cikinsu haɗin kai da aka samu. Ni lokacin da nake ban shiga siyasa ba, ban bana ba ECOWAS, ban san bata kai wancan level ba. In za ka tafi wani ƙasa, babban matsalan ma shine sai ka samu wato permission. Ana kiran shi kamar zuwa Cameroon yanzu in ka tashi, su ba sa ECOWAS. So in da kai dan Najeriya za ka tafi Cameroon, sai ka samu laissez-passer ake cewa. Ma'ana ko kai dan Najeriya ne, sai kana da laissez-passer. Haka mu ma da muke katanga da su a Chadi, in za ka tafi Chadi, in kai dan Najeriya ne, sai ka samu laissez-passer. To ni yanzu in zan tafi ga wayannan ƙasashe 15, sai in ɗauki jakana kawai in je jirgi, na je da passport ɗina.
Passport ɗin don a tabbatar cewa ina ɗaya ne ɗan Najeriya ne kuma wanda member na ECOWAS, sai a buga man stamp. Kuma na biyunsa, kamar yadda doctor ya bayani, babban achievement da aka samu shine cewa za ka iya ka je ka yi kasuwanci ba tare da an sa ma haraji ba. Sai dai akwai abin da mu ECOWAS Parliament muka yi resolving, ya kamata ana tara levy. To levy ne kawai ake biya. To levy ɗin daban yake da tax.
To.
In kana tafiya da kaya tsakanin ƙasa da ƙasa, akwai levy, ban san ko 3% ne ko nawa ne, ɗan ƙaramin abin nan. To kin ga duk wannan ya sa mutum zai samu sukunin ya yi mu'amala da duk ƙasashen nan. Kuma da yawa daga cikinsu ƙasashe ne wanda ana tourist suna zuwa sosai, wurin da ne za ka iya ka je ka zo na hankalinka a kwance kuma ka san ka samu sabon environment. To wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
To a matsayinka na ɗan majalisa da ke cikin wannan majalisar dokoki ta ECOWAS, ko akwai wasu dokoki da za ka iya bamu misali da kuka zartar domin wato kawo sauyi a rayuwar al'ummomin wannan yankin?
E, mu da muke ɓangaren doka, ba wai muna da hurumin mu yi doka haka ba ne, a'a, wato namu kamar shiga tsakani ne in akwai waɗansu kamar matsaloli ko kuma mai da a zamantakayya da kuma wato inganta tsarin da aka yi na ECOWAS ɗin, to mukan shiga ciki. Alal misali, kamar an samu kwanakin baya da aka samu matsala tsakanin a ce ƙasa da ƙasa, to mu 'yan legislators mukan ɗau matake mu je mu shiga ciki mu tsakani da niyan kamar sulhu. In akwai waɗansu dokoki kuma na waɗansu ƙasashen da yake zama matsala a tsakanin ƙasashe ta wajen ko fannin kasuwanci ko fannin abin nan, to mukan shiga tsakani, amma ba ma da dama, ba mu kai wurin ba, ana tunanin.
Ba ku kai wannan matakin.
Ba mu kai wannan matakin ba, don muna ganin cewa tun da ba zaɓenmu ne aka yi gaba ɗaya ba, an yi nominating namu ne mu wakilci Najeriya, to ana ganin cewa zuwa gaba idan an kana so ka zama memba na ECOWAS Parliament, to zai zama to kamar kana neman ka zama memba na ƙasashe 15 ne, sai ka yi takara a zaɓe ka.
Wato za ka wakilci waɗannan ƙasashe
Yawwa, a Najeriya muna da ana kaiwa ga haka ɗin, ana ƙoƙarin kaiwa ga haka, ko kuma a ba mu dama kamar yadda muke a Najeriya mu dinga yin doka da ya shafi ƙasashen nan collectively. To ba mu kai wancan
matakin ba.
Matakin ba.